أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar, 1 ga watan Jumada Athani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 22 ga watan 11 miladiya shekara ta 2025. Muna nan a cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al'adabul Mufrad na al-Imam al-Hafiz Amirul Mu'minin fil Hadith Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda littafi ne ya keɓance daban game da abin da ya shafi ladubba daban-daban na musulunci. Muna babubbuka na wannan littafi wanda a karatunmu da ya gabata mun karanta babi wanda ke magana akan ruwa, mun karanta babi wanda ke yabon dukiya ta ƙwarai kuma ta samu hannun ƙwarai. A dukiyar ƙwarai ta samu hannun ƙwarai. To yau kuma za mu tashi babi na gaba, wanda babi nan kuma a hadisi na 300 daidai. Tun fara karatunmu zuwa yanzu hadisi na 300 ne za mu karanta. أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam ya ce باب من أصبح آمنا في سربه. حدثنا بشر بن مرحوم قال حدثنا مروان بن معاوية عن عبد الرحمن بن أبي سميلة الأنصاري القباعي عن سلمة بن عبيد الله بن محصن الأنصاري عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أصبح آمنا في سربه معافى في جسده عنده طعام يومه فكأنما حيزت له الدنيا. Wannan hadisi wanda malam ya buɗe wannan babi da shi na cewa babi wanda ke magana game da wanda ya waye gari amintacce a cikin gidan shi, amintacce a inda ya tattaru, inda yake, daɗa gidanka ne ko hemarka ce ko me. Mun gane ko jama'a ko? To wanda ya samu aminci, wani mutum ne ake cewa yake da wannan aminci, yake da wannan ni'ima, za mu gani. Kamar da na gaya muku, wannan shine hadisi na 30 a jerin hadisan da malam ya kawo tun fara littafin shi har zuwa nan. 300, sorry. Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa Bishr ibn Marhum ya ba mu labari. Shi kuma Bishr bin Marhum, aji shine Bishr bin Isa bin Marhum. An jingina shi zuwa ga kakan shi. Akwai wanda ake jingina sunayensu zuwa ga kakanninsu on one way or the other. Amma dai sunan baban shi Isa. Kun gane? Yana yiwa shi ya riƙe shi, yana yiwa wani dalili, yana yiwa wani lokaci suna idan ya zam a wani baƙo wanda ba a saba da shi ba, sai kaga an jingina mutum da shi a bar ainihin sunan baban nashi. Akwai dai dalilai da ke sa kaga ba a jingina, an fi kiran mutum da sunan kakan shi wata nisba ta shi. Kun gane ko? Kila kakan ya fi shahara ko wani abu daban, amma da sunan shi Bishir bin Isa. Na'am. Shi kuma Bishir bin Isa ibn Marhum yake cewa Marwan ibn Muawiya ya ba mu labari. Shi kuma Marwan ibn Muawiya daga Abdurrahman ibn Abi Shumaila, mutunan Ansar ne, al-Ansari ne, mutunan Madina. Al-Quba'i an Salama ibn Abdullah ibn Muhsin, daga Salama Abdullah ibn Muhsin, ko shi Balansari ne, daga baban shi. Baban shi shine Ubaidullah kenan, ba Abdullah ba, Ubaidullah. Akwai bambanci daga Abdullah da Ubaidullah. Ubaidullah ibn Muhsin, wasu malamai sun tafi akan cewa shi wannan Ubaidullah, wasu suna cewa sunan shi Abdullah kamar da muka ambata. An yi saɓani shin sahabi ne ko ba sahabi ba. Kun gane? Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bai gan shi ba. Kun san wanda bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a kiran shi sahabi. Sharaɗi na zama sahabi wanda ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya haɗu da shi, ya yi imani da shi. Amma ko da ka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam amma ba ku samu haɗuwa ba, ba a kiran ka sahabi. Ko da abin nan kun haɗu da shi, kun yi zamani da shi, amma ba ka yi imani da shi ba, kila sai bayan mutuwar shi, ba a kiran ka sahabi. Don haka kun gani a Najashi ba a kiran shi sahabi saboda bai haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ire-iren su. To wannan ana kiran su mukhadram, mukhadramiyun. Kun gane ko? Waɗanda sun yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam amma ba su haɗu da shi ba. To shi wannan Ubaidullah ibn Muhsin wasu na ganin shi ma haka, wasu kuma suna cewa lalle ya haɗu da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan yake cewa daga manzo, daga ammihi, kawun shi, shi wannan Ubaidullah bin Muhsin ɗin nan. Kun gane ko jama'a ko? Na'am. Me yake cewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, na shike, okay, do na ɗauke. Ehem. Man asbaha aminan fi sarbe, duk wanda ya waye gari yana amintacce, kun gane ko, wato baya cikin tsoro, baya cikin tashin hankali a gidan shi, ya fito gidan shi a hankalin shi kwanci, bai tunanin in ya fito wannan iya halaka shi, in ya fito sai dai ya dawo, kai kan amintacce, mu'afan fi jasadihi, Allah ya bashi lafiya a jikin shi. Kun ga lafiya, Bahaushe ke cewa uwar jiki. Lafiya ni'ima ce ba ƙarama ba. Wai wanda ga kuɗi, ga me, ga mulki, amma ba lafiya. Sannan na biyu, indahu ta'amu yaumi, yana da abincin wannan ranar tashi, yana da abin da zai ci na wannan rana, ba har duka the whole year round ba, abincin wannan ranar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce faka annama hizat lahu dunya, kama an tarkata duniya gaba ɗaya an miƙa mashi. Mutum nawa yake da wannan cikin mu? Mu nawa muke da wannan? Amma a koda yaushe muna tunanin wannan ni'ima, sai ‘yan kaɗan daga cikin mu. Don haka ni'ima ce ba ƙarama ba. Yanzu mu da muke cikin wannan situation a wannan ƙasa na tashin hankali, mutum zai fahimci wannan. In mutum ba zai fahimci shi da ba, amma yanzu zai fahimta. Za ka gani duk mai biyar kafafen yaɗa labaru zai ga irin waɗanda mutane, irin halin da suke ciki na hali na tashin hankali na ko da yaushe ‘yan ta'adda za su iya zuwa su kutsa musu. Yanzu su ma sojoji ɗin nan, jami'an tsaro, kullum cikin tashin hankali suke. Ka duba irin yadda aka kwanan nan aka kashe wannan sojojin, suka yi musu trap, kamar da suke cewa, wajen ƙofa bakwai suka saka musu, sai da suka bari duk sun wuce wannan ƙofa bakwai, sai can suka fara. Don haka duk wani a yi harbe-harbe da ka zo ka kun dawo baya, Akwai wasu nan ƙofa ta shida. In kun samu ma kun tsallake kun gudu ta abin nan, kai kan wannan abin da suka haɗa musu ko da suke zuwa ƙofa ta bakwai duk an gama da su. Kaga wani clip wani yake cewa ko da ba abin nan nashi da wahala ya tsira, shi wannan sojin da brigadier ɗin da aka kashe uba. Don haka kullun cikin tashin hankali suke, ko a kashe su ko su yi rai. Ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Malamai suka ce yana cikin ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da ita shine Allah bai gaya ba, ba a gaya ma kowa ba, wanda ya san ranar mutuwar shi. Da mun san nan ranar mutuwar mu, da ba yanzu muna zaune nan ba. Ba kamar samun kwanciyar hankali, amma ka ga mutum zuwa an jima ne ajalin shi, amma yana dariya, yana annashawa, yana nishaɗi, ya gaida na gaidawa, ya ba na badawa, ya me cikin ni'ima har tsawon rayuwar shi, ya yi rayuwar shi cikin mutunci, cikin jin daɗi. To amma ya kake ganin da an ce saura shekara guda fa? Yanzu ko wanda likitoci ke gaya musu cewa fa da wahala ka yi wata 3, ya kake ganin yanayin da ya shiga? A wata 3 ɗin nan kana ganin duk wani abin da ya shafi na al'amarin rayuwa zai, ko tafiya za ka ga kana zaton zai tafi Ingila, zai tafi Amerika? Ina, ba zai tafi. Sai da ƙila Saudi in yana da kuɗin tafiya. Amma dai za ka ga rayuwar ta tattaru, sauran purposes na rayuwa babu su. Kun gane ko? Wanda ita rayuwa ana son ya zama mutum ya zama sa'atun fasa'a. Al'amarin ibada ka kyautata shi, al'amarin zamantakewa da mutane na me kowa ka bashi wa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Wannan shine abin da ake so ga rayuwa. To don haka wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Yanzu wayanda suke na 'yan gudun hijira zaka ga yanzu ga su nan suna ta tarairainiya akan titina, zabban tausayi. Ba abin nan ba. Sai inda zai samu abinci ba, gashi nan dai. Don haka a wannan sai nuna mana kenan ya kamata a koda yaushe mu wa Allah godiya. Ko da kana ganin cewa kana cikin wani yanayi na rashi da miɗasi, to ka sani cewa lalle kana cikin ni'ima. Ko wannan ni'ima ɗin wanda ya fi ka kuɗi, ya fi ka daraja, ya fi ka muƙami, bai same ta ba, bai da lafiya. Ko wanda shi kuma yana da lafiya amma kullum cikin hali yake na cikin tsoro. Ko wanda akwai lafiya ɗin kuma babu tsoro ɗin, amma fa abinci wannan wahala ne gare shi mafi yawa, da yawa. Kun ga duk wanda Allah ya ba ni'ima ya haɗa wannan abubuwan guda uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kamar an tattara duniya gaba ɗaya an miƙa mashi, ba ƙaramin ni'ima ba ce. Amfanin ni'ima, ka gane Allah ya maka ni'ima shine ka kawa Allah godiya. Amma bi ni'imati rabbika fa haddith, shine ka faɗa, ta faɗa ta mi aikin ka ya nuna, lafazin ka ya nuna, kada ka ɓoye ka ce baka samu ba. Wani kun san ba a sanin samun wani sai dai rashin shi, sai ya rasa. Amma lokacin da ka samu ba a sani. To ya zama samun ka sananne ne, aikin ka ya nuna, shine nuna ni'ima ta Ubangiji. Kada ka butulce ma Allah, kada ka yi amfani da dukiyar nan wajen saba ma Allah. Wannan duka yana cikin ni'imomin da ya kamata mutum idan Allah ya mashi ni'ima ya wa Allah godiya. Wannan kenan. To sai mu je babi na gaba. Wannan babin wanda muka wuce hadisi guda ya kawo a ƙarƙashin wannan babi. To babi na gaba, babu tibin nafs. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثنا سليمان بن بلال عن عبد الله بن سليمان بن أبي سلمة الأسلمي أنه سمع معاذ بن عبد الله بن خبيب الجهني يحدث عن أبيه عن أمه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج عليهم وعليه أثر غسل وهو طيب النفس، فظننا أنه ألم بأهله، فقلنا: يا رسول الله، نراك طيب النفس، نراك طيب النفس. قال: أجل والحمد لله. ثم ذكر الغنى، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه لا بأس بالغنى لمن اتقى، والصحة لمن اتقى خير من الغنى، وطيب النفس من النعم.
Wa tibun nafsi minan ni'ami, jam'u ni'ma. Wannan hadisi wanda hadisi ne ingantacce, a Imam Ibn Majah shi ma ya kawo wannan hadisi a babin tijara, kuma hadisi ne kamar da muka gani, hadisi ne ingantacce. Wannan Imam Bukhari yake cewa babi wanda yake nuna daɗin rai, annashawa, walwala, ganin ka an lalle kana cikin ni'ima, kana cikin good mood. Mun gane ko? To ana son haka. Kada ko da yaushe kai ka kange, ba a san daɗin ka, ba a san ni'imar ka, ba a san abin da naka, kullum fuska ka gantse, ba a son wannan. Mun ga a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an tabassuma ala wajhi akhika sadaqa. Kai murmushi akan fuskar dan uwanka, matsayin ka ɗauki abu ne kai sadaka da shi. Don haka ba a son wai mutum ya gantse shi babu abin, a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sakin fuskar shi. To ana son ya zama ni'ima a gane ta ga fuskarka, kamar da in wani abu ya bata maka rai shi ma a gani ga fuskarka. In na baka shawara ne a baka shawara, in na jajanta maka ne a jajanta maka. Mun gane ko? To Isma'il ibn Abi Uwais ya ba mu labari, inji Imam al-Bukhari. Shi kuma Isma'il ibn Abi Uwais yake cewa Sulaiman ibn Bilal ya ba mu labari. Shi kuma Sulaiman ibn Bilal ya ce daga Abdullah ibn Sulaiman ibn Abi Salamat al-Aslami. Muna ji ko? In gare shi ya ruwaito a wannan hadisi. Kuma siƙa ne, duk da cewa ana samun kusakurai wajen magana shi wani lokaci. To yake cewa ya ji Mu'az ibn Abdullah ibn Khubayb al-Juhani yana faɗa, yana ba da labari daga baban shi, shine Hubayb ibn Juhani kenan. Shi kuma wannan Hubayb ibn Juhani daga kawun shi, shi kuma muna ji ko shi wannan kawun shi. Baban Mu'az ibn Abdullah al-Juhani shine Abdullah ibn Hubayb kamar da kuka gani. To me yake cewa shi sahabin wannan hadisi shine kawun wannan Hubayb kenan. Ya cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito, sai muka ga ruwan alamun ruwan wanka ga jikin shi. Kun gane? Ila lokacin sallah ne, kuma kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam direct daga gidan shi sai masallaci. Kun gane? Kai kan za a gano Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wanka. Wa huwa tibun nafs, rayu abin nan, rayuwar shi cikin annashawa. Kun gane ko? Annabi ya fito cikin annashawa. To da suka gani alamun kaji fazanna, suka ce sai muka zananna, nan ba na zato ba ne, na haƙiƙa ne, tabbas ne. Fazanna annahu firaq, akwai inda zannu yake zuwa matsayin haƙiƙa. Sai muka tabbatar da cewa alama bi ahli, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya abin nan sadu da iyalin shi. Kun gane ko? Sahabbai komai na Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kiyayewa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwa ce min komai da ka sani karantarwa ce, babu wani abu. A yanzu ko shugabanninmu a da su da ɗan lokaci ne, ai dukkan su abubuwa babu wani abu private life. Kun gane ko jama'a? Na magana saboda gwamnati ɗin, misali shugaba da iyalin shi da komai, ai yana duk cikin budget na abin nan. Don haka dole extravagant da iyalin shi suke yi da me suke, dole ana watching. In kana son private life, to ka je ka nemi dukiya ka kai kadai, ba tare ba abin ga gwamnati ba. Amma bai yiwuwa iyalinka suna wani almubazzaranci, suna me kai as a public figure, as a government official, sannan ka ce private life. A in kana son private life, a je aikin gwamnati ka je ka nemi kuɗi, ko ba haka ba? To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kana khuluquhul Qur'an, gaba ɗai da rayuwar shi ta gida, da rayuwar shi ta masallaci, da rayuwar shi ta tafiya, da cin abincin shi, da zagayawar shi, da mu'amalar shi tare da iyalin shi, dukkan su addini ne.
Don haka dan shi ne aka rawaito muna duk abubuwan da ya shafi a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Ɓoye wani abu ga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓoye addini ne. Kai da ya zama baka da certification, baka da gaba ɗaya zaman ma'asumi wanda Allah ya tsare, kai ne ake sakaya rayuwarka. Don wata some part of rayuwarka idan aka bayyana ta zai zama ko ba haka ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani abin ɓoyo ga rayuwar shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, duk abin da ya faɗa tsararre ne. Kana khuluquhul qur'an, mu'amalar shi alqur'ani ne. Sannan wastana'atuka li nafsi, rayuwar shi Allah da madaukakin sarki ce ni ne tattalin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaina. Mun fahimci wannan, jazakallahu khair. Ni ne tattalin shi, don haka babu wani abu. Don haka wasu masu claiming din cewa wai hadisi duk wanda ya taɓa rayuwar Annabi ko cin mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a aiki da shi ba. Ku kuke ganin cewa wani abu ne, a'a ba wani cin mutunci ba abin nan. Rayuwar Annabi shi aka hikayantuwa duk abin da to yanzu in ka ce haka nan, ya za ka yi da ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki wanda fi ka sanin daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da kanshi yake wa Annabi salati, amma Allah ya kayanto wasu abubuwa domin mu gano Annabi sallallahu alaihi wasallam abin koyi ne. Kuma wannan in ma Allah ya zargi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya kuskure, domin ya zama izna gare mu. Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma. Da yanzu wannan ba, da wannan hadisi ne, da wani ya ce an ci mutunci Annabi. Abasa wa tawalla, Allah ya ce fa ya juya ya ba da baya, an ja'ahu al'a'ma, saboda makaho ya zo. Wa ma yudrika la'allahu yadhakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Sannan wasu suka zo suka ce ya Rasulullah, wa'annan talakawan da suke zagaye gare ka suna warin doyi na datti, ka kore su sannan za mu zo mu, su manya ne, elite ne. Allah ce ko kusa ka kore su, ka zauna da wa'annan, su ne mutanenka. Har wa yau Allah ya ce afallahu anka lima azinta lahum. Allah ya yafe ma don ka hankalinka ya tashi, amma ko an yi kuskure ne, saboda mi kai musu uzuri, kai ma wa'ancan izini. Cikin suratul Ahzab Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha. Kana ɓoye cikin kanka abin da a ƙarshe Allah zai bayyana shi. Kana jin tsoron mutane, ka bayyana musu. Allah ya gaya mai cewa wance matar Zaid, wadda da ake cewa ake ce mai Zaid ibn Muhammad, zaka aure ta, don Allah ya ɓata aƙidar tabanni, adoption da kai. Muna ji ko jama'a ko? To don haka duk wa'annan ga sun zo cikin Alƙur'ani, sai da ma abin da kake zato a cikin hadisi. Haka babu wani mutuncin Annabi yana nan, kuma wannan duk bai taɓa mutunci, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwar shi min awwaliha ila akhiriha darasi ne gare mu, kuma darasi na ƙwarai. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Allah fa ya faɗa. Inda ko ba uswatun hasana ba ne, da Allah bai hikayanto muna abin gashi. Sannan sahabban nan jama'a su suka hikayanto muna wannan magana na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fi sahabbai sanin darajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ko kusa, su da suka zauna da shi. Mun gane ko jama'a ko? Su suka zauna shi suka hikayanto muna. To don haka su yanzu kai ta ka kira ƙaninka. Ina ya bi nan. Su suka gano cewa ga abin da ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a nan idan ka ɗauki abin nan zaka, in ka ɗauki darussan za ka ga yadda malamai magabata as-salafus salih suka yi istinbadin hadisi daban-daban wanda kai ko wani yake ganin kamar cin mutunci ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma suka gani daraja ce ga Annabi. Bal ilimi ne da ya kamata mu ɗauki darussa, mu yi istinbadi, mu yi deriving in teachings and lessons daga wannan, ba magana. Sannan a koda yaushe In ka ɗauki rayuwar Annabi positive, ba ka gani wani abin nan. Kakka ma yi tunanin wani rashin dacewa, sannan wannan mugun abu zai zo maka. Kun gane ko jama'a ko? To sun fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam fito ya tara da iyalin shi. Sai ya nuna mana cewa na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba iyalin shi, kun gane ko? Eh, hakin su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ko da yaushe misali yana tara da iyalin shi lokacin safe, lokacin maraice. Mun fahimci wannan? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam mutawadhi'i ne, da wasu darussa da yawa ƙarƙashin wannan hadisi. To amma mahallin shahid nan, sannan ya nuna cewa yana da kyakkyawan mu'amala har wa yau ga iyalin shi. Saboda wannan ya samu shi farin ciki, ba bisa ga dole ba. Kaga da yawa abubuwa. To da Annabi ya hito cikin wannan annashawa da farin ciki, faƙulna, sai muka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan sai nuna maka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam kullu sagiratin wa kabiratin, dan su nemi da inquisitive ake cewa ko? Saboda alamar addini ne. Naraka tayyibun nafs, mun ga ka Annabi sallallahu alaihi wasallam kana annashawa. Qala ajal, Annabi ya ce eh, lalle haka ne. Mun gane? Daɗin zuciya a tambayi fuska, ga zuciya, ga fuska shi suka gani. Annabi bayan ya ce musu haka ne, ce walhamdulillah, kuma godiya ta tabbata ga Allah. Mun gane ko? Godiya ta tabbata ga Allah. Summa zakaral gina, sai suka ci gaba da labari. Mun gane? Kowa na faɗin wadata, amfanin, na tattauna amfanin wadata da mi da mi da sauransu. Annabi yana sauraron su. To wannan sai nuna maka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana saurare daga sahabban shi, yana ba su damar su ma su hira tsakanin su. Kun gane? Iyaka in akwai inda ya kamata ya yi chipping in, inda ya kamata shi lura, ai sai ka saurari mutane kana ji abin, sannan zaka gane tunanin kowa daidai yake ko ba daidai ba. Wani in baka saurara da gare shi, an ka bashi dama, aka bashi, me yake da suna, aka bashi freedom, ba a gane tunanin shi. Ko ba haka ba? Da haka yara ne masu aikin gane ba su dama. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, innahu la ba'asa bil gina, wadata fa ba laifi ba ne. Kun gane ko? Dan kila wasu suna kushi cewa ya bata da wani amfani, za ta mi, za ta, ka gane ko? Annabi ya ce babu laifi ga gina, ga wadata, abu ne mai kyau liman ittaqa, amma fa ga wanda yake tsoron Allah. Amfanin wadata shine wanda yake jin tsoron Allah. Inda bata da amfani shine a baka dukiya baka jin tsoron Allah. Za ka yi amfani da wannan dukiya ka je ka saba ma Ubangiji, ba za ka gode ma Allah ba. A koda yaushe cikin kai kana ganin abin da anka baka na wani yafi naka, don haka bari sai ka ci mushi. To amma wanda yake da imani zai utilizing din wannan dukiyar da Allah ya bashi, zai kasance kullum cikin godiya ga Allah. Zai san wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Tsoron Allah ya fi kowane guzuri da mutum zai yi, sawa a cikin hajji, lokacin hajji da ba lokacin hajji ba. To faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ce wasihatu, amma ku sani fa lafiya, liman ittaqa, ga wanda yake jin tsoron Allah, khairun minal gina, tafi wadata. Ka gani, ila wani suna ganin lafiya tafi wannan, kuna ji ko? Sai ce musu lalle dukiya abu ne mai kyau, amma ga mai tsoron Allah. Amma duk da haka a baka lafiya tare da tsoron Allah, in dai zaɓi za a baka, to ƙwamma lafiya da tsoron Allah da dukiya da tsoron Allah. Shi kan dukiya wadda babu tsoron Allah ba ta ma cikin comparison. Kun gane ko jama'a? Amma ana comparison ɗin abu biyu, su suna magana akan wadata da kuma ila wani abu daban. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara musu wadata in ga tsoron Allah abu ne mai kyau wanda ake so. Kun gane? Ba wani abu ne da mutum ya ce shi bai son ya samu arziki, a abu ne mai kyau da ake so. Amma dai in ana magana tsakanin lafiya da wadata, to lafiya ta fi. Saboda kai ka san cewa Dukiya ba ta samun lafiya. Ko wanda in dai ko nawa ake sayan lafiya za a siyo mashi ta, ko zai saye ta. Yanzu manya-manyan mutane nawa ka sani, shugaban ƙasa, jama'a, ba na muka shugaban ƙasa rashin lafiya ba inda ba a kai shi ba. Da lafiyar na ana sayan ta duk duniya da ya so mashi ita. Amma ina? Tsufa ɗin da na gani rashin lafiya ce. Ko wanda sun tara dukiya sun abin nan, amma tsufa ya zo. Da ana sayan ƙurciya da sun siyo ta. Kun gani? Don haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wasihhatu, lafiya, liman ittaqa, ga wanda ji tsoron Allah, khairun, ita tafi, min algina, daga wadata. Wa tibin nafsi minan ni'am. Abinda kuke cewa a kun gani ina annashawa, to annashawa, farin ciki, ya ce yana cikin ni'ima. Kun gane ko? Ya zama kana sake ko da yaushe rayuwarka, saboda wannan ni'ima ce, psychologically zaka samu hutu. Duk wanda bai cikin annashuwa da kullum cikin abin nan, zaka samu komai yake ci jikin shi zai lalace. Daga nan ita wannan psychological rashin lafiya sai ta yi tasiri ga ma rayuwarka, don akwai alaƙa tsakanin rayuwa ta psychological da kuma ta fili. Ai ita za ta tasiri yau da gobe har ta kawo aibi ga jikin mutum, ko ba haka ba? Daga nan misali psychologically mutum yana cikin tunani kullum yana abin nan, daga nan sai hawan jini. Ina hawan jini sai ya zama jikin shi yana ta zagon yawa na lalacewa. Kaga yayi abin nan. Don haka suna da alaƙa. Kun gane ko jama'a ko? Suna da alaƙa. Wannan kenan. A yanzu ko a modern times ɗin nan masu abin nan a ilimin kwamfuta, ai da wani ke ganin, wasu ke ganin babu alaƙa da software da hardware, akwai alaƙa. Software tana halaka hardware, ko ana ganin ta ba komi ba. Za ka iya abin nan wani lokaci software ɗin ka saka ta har ta zo ta sa wani abin nan ta kama girgiza kwamfuta. Haka ne ko ba haka ba? Ehen. Eh? Drain ba ka gani yayi alaka. Don haka to haka shi ma rayuwa ta ruhi tana da alaka ta rayuwa ta waje. Don haka Annabi ya ce musu ni'imar nan ku gani ina abin da annashawa ni'ima ce, kuma fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Don haka Annabi ya nuna musu na cikin farin ciki, kamar da in yana cikin damuwa za su gane. Kun gani? Wannan kenan. Allah ya samu dace. Masha Allah. Okay, to Allah shi. Mu je hadisi na gaba ko? Mala ya ce haddathana Ibrahim ibn al-Munzir qala haddathana Ma'anu an Muawiyata an Abdurrahman ibn Jubair ibn Nufair an abihi عن النواس بن سمعان الأنصاري أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم فقال البر حسن الخلق والإثم ما هاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. Wannan hadisi na Nawas bin Sam'an wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin shi Sahih al-Bukhari, hadisi mai lamba 2751. Hadisi ne sananne ga mahi yawa daga cikin mu, hadisin Nawas ibn Sam'an. Imam Muslim shi ma ya fitar da shi a cikin Al'adab nashi, Imam Tirmidhi shi ma ya fitar da shi a cikin Kitabuz Zuhud nashi. To yake cewa Imam al-Bukhari yake cewa Ibrahim ibn al-Munzir ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Ma'anun ya ba mu labari daga Muawiya, shi kuma Muawiya daga Abdurrahman ibn Jubair, Abdurrahman ibn Jubair ibn Nufair daga baban shi, kun ga kenan Jubair ibn Nufair. Shi kuma daga sahabin nan Nawas ibn Sam'an mutunan Madina. Yake cewa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da da'a da kuma zunubi. Ehin me ya mutum zai iya gano abin da wannan in ka yi shi zaka gano wannan abin abu ne mai kyau, kuma ya zaka gano wannan abu zunubi ne? Kai ka ya Rasulullah ka bani criteria, saboda daga criteria sanin ma'auni kake gane wannan abin yana da kyau ko bai da kyau. Haka ne? Kun gane ko jama'a ko?
Shi wannan zai wata ƙa'ida ce wadda za ta haɗa maka abubuwa wanda ko da ba a ce ma abu mai kyau ba, daga nan za ka iya aunawa ka gano abu ne mai kyau. Dama shine amfanin ƙa'ida, ko ba haka ba? Faƙala, sai annabi ya ce, albirru, da'a, aikin ƙwarai, biyayya, shine husnul khulqi, kyakkyawan hali. Duk kyakkyawan hali gaba ɗayan shi, da abin da aka gaya ma da ba abin da ba a gaya ma ba, abu ne mai kyau. Shi kuma wal ismu, al ismu, zunubi, shine ma haka fi nafsi, abin da ya sosa maka a cikin rayuwarka, ko kai baka da natsuwa da shi, kai ma kana contemplating. Kuma wa karihta an yattali alaihi nas, kana ɗari ɗari, kana ƙi na mutane su yi linƙaye game da wannan aikin da kake aikata. Kun gane ko jama'a ko? Duk aikin da ka gani ba ka son mutane su sani, kana ɓoyo, to ka sani ba aiki ne na ƙwarai ba. Wani zai ce ai yana aiki na alkhairi, amma ba ya son mutane su sani saboda kada a ɓata, a sa mashi riya. Wannan daban ne. Amma idan mutane suka gani, ba za ka ji ciwo na cewa a abin nan an kama ka da wani mugun abu ba. Alal aƙalla kana gudu ne domin kada a ɓata maka niyya. Amma shi zunubi ba ka so za ka shiga kunya. Amma dan mutum ya san yau kai ne ke ci da marayu da aka yi shekara da shekaru ba a sani ba, jama'a, abin kunya ne gare ka dan an gano? To amma inda sata ce fa, ana wa mutane sata shekara da shekaru ba gano ba, sai bana aka gano, mutum zai ji kunya. Don haka wannan ma'auni ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya takaita muna, wanda ya kamata mutum shi auna dukkan ayyukan shi. Shin wannan aikin kana son mutane su sani ko baka so? To criteria ce ta ganewa. Wannan yana cikin jawami'il kalim na Annabi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan kalmomi ‘yan kaɗan kuma wanda suka ba da tattarin ma'ana mai yawa. To sai mu je ga hadisi na gaba. Hadisi na gaba, ko shi kaga wannan hadisi yana nuna kyakkyawan hali da annashawa. Dan duk lokacin da mutum yake aikata zunubi yana ɓoyo, baya sha'awar mutane su gani, amma shi abin ƙwarai zaka ji daɗi kana abin da mutane su sani ma domin su yi koyi. To haddathana Amr ibn Aun qala akhbarana Hammad an Thabit an Anas qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nasi wa ajwada an-nasi wa ashja'a an-nasi ولقد فزع أهل المدينة ذات ليلة فانطلق الناس قبل الصوت واستقبلهم النبي صلى الله عليه وسلم قد سبق الناس إلى الصوت وهو يقول لن تراءوا لن تراءوا وهو على فرس لأبي طلحة قري ما عليه سرج وفي عنقه السيف فقال لقد وجدته بحرا أو إنه لبحر. الله أكبر. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari yake cewa Amr ibn Aun ya ba mu labari, wanda shi ma Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Sahih al-Bukhari nashi, a cikin Kitabul Adab, ya kawo shi cikin Jihad, mun gane ko, Kitabul Jihad. Imam Muslim ya kawo shi a cikin Al-Fada'il. Sannan Imam Bukhari, Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i da Imam Abu Dawud da Ibn Majah dukkan su sun kawo wannan hadisi. Kai ka wannan hadisi ne sananne kuma hadisi ne ingantacce. To Imam Bukhari yake cewa Amr ibn Aun ya ba mu labari. Shi kuma Amr ibn Aun yake cewa Hammadu ya ba mu labari. Nan za a gano Hammadu ibn Salama ne ko Hammadu ibn Zaid. Sai a gano shi Aun ɗin nan daga wa yake ruwaitowa, daga Hammadu ibn Salama ko Hammadu ibn Zaid. Sannan za a iya tantancewa, saboda kun san muna da Hammadai cikin malaman hadisi. Akwai Hammadu ibn Salama, akwai Hammadu ibn Zaid. Shi kuma Hammad yake cewa daga Thabit. Shi kuma Thabit yake cewa daga Anas. Anas Allah ya ƙara mashi yadda, Thabit ibn Qais kenan. Daga Anas khadimin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ahsanan nasi, mafi kyautatawan mutane. Wato mutum ne mai kyakkyawan hali, mai kyakkyawan ɗabi'a, Sannan wajen kyawu na halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, kamar da wani sahabi yake cewa ban taɓa ganin wata halitta da ta kai kyawun Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙamshin jikin shi ba. Hadisin Sayyidina Anas. Babu. Wa ajwadan nasi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi baiwa, karamci na mutane, ba wanda ya kai Annabi karamci. Sayyidatina Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai karamci kamar irin karamci na iska nan da in ya zo bai tsayawa, a rihul mursala. Za ga a tsanake cikin kwanciyar hankali irin iskan bayan asuba kenan. Kun ji wannan muƙaddima da Anas yake, kuma Anas radiyallahu anhu shine wanda ya cancanta shiga ya mu kowa haka, dan ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 10, kuma close relationship da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ji ɗabi'a ta biyu. Ta uku, ashja'an nas, sannan in an ka zo wajen jarunci Annabi ya fi kowa. Ga kyakkyawan hali, ga kyakkyawan mu'amala, ga kyauta, sannan wajen jarunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa. Wannan siffofi ne wanda da wahala a haɗa su ga mutum ɗaya, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su, sannan ya fi kowa duniya wa'annan. Ya fi su kyakkyawan mu'amala, ya fi kowa kyakkyawan hali, ya fi kowa kyauta, sannan jarunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa. Duk su Khalid ibn Walid da su Mu'az ibn Jabal da Sa'ad ibn Abi Waqqas da Sayyidina Ali, idan aka haɗa da jarunci Annabi sallallahu alaihi wasallam su kai shi ba. Sai Sayyidina Anas ya ba da labari ya ce wata rana mutanen Madina an ji wani abin nan, wani sauti, aka ji tsoro. Za ta lailan wani dare, kowa ya ji tsoro, ana cikin gida, me ke faruwa? Sai mutane kowa aka fito. Kuma haka ake, in an ji sauti tashi hankali fitowa aka jama'a, ba wai kowa ya zama shi gida yake ba. In kuka zauna gida sai abin ya zo ya canye ku gaba ɗaya, sai a kama yin sallama, ko da ke ba sallama ba, a kama buɗe gida guda guda ana halaka ku. Amma kuna ji kowa a yi kukan kura a tafi abin nan, wanda aka kaddaro ya rayu ya rayu, mai rayuwa ya rayu, mai mutuwa ya mutu. Amma dai kwamma ku fita cikin ku yaƙi abin cikin mutunci da a zo a kama ɗaukar ku guda guda. A nan ƙasa fa 'yan tashin hankali aka ce suka zo wani gida, suka zo wani gari, dama masu garin sun shirya da an zo kowa ya fito, wanda zai rayu ya rayu, wanda zai mutu ya mutu. Wallahi kace 'yan ta'adda da suka gani mutane sun yi kukan kura, ai dole su suka koma. Amma in ba haka ba, suna samun dama na tsoro da mutane suke, sai su kama gida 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 suna farauta ku. To ana haka sai duka mutanen Madina kawai aka fito. Ƙiblar sauti, wajen wannan sautin, wajen ƙarar da ake ji. Fastaqbala hum annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam suna fitowa, an fito haka, ko da suka fito Annabi sallallahu alaihi wasallam sai huskance su, shi yana dawowa, shi har ya je. Qad sabaqan nasu ila sauti. Annabi sallallahu alaihi wasallam already ya riga mutane wajen sautin, bai ma jira ba. Wannan malamai suka ce wannan sai nuna cewa ashe idan kana iya zuwa ka je ka ga abin da ke faruwa, as far as ka san cewa abin nan ba zai cinye ka kai ɗaya ba ko zai halaka ka. Yanzu in kana da bindiga, kayan kowa ya fito ka je barayi, sai ka fito ka fara, nan ma ka ba mutane courage su hito. A wannan unguwar akwai wani bawan Allah, Kabiru Argungu, ko da aka abin zai fito da bindiga shi, kun ga zai ba mutane courage na su fito in barayi sun fito abin nan, to ga wannan da bindiga kila ma. Amma in ya zan kowa ya lafi fa, eh, a ce ma bai fito, kowa yana jin tsoro. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga bai tsaya ba, ya fito. Wa huwa yaqulu, Annabi yana ce musu: "Lan tura'u, lan tura'u, kada ku damu, kada ku damu, kwantar da hankalin." Masu turanci suka yi "Don't to be panic, don't to be panic." To shine lan tura'u, kada ku firgita, kada ku ji tsoro, na je na gani, ba komai. Wa huwa shi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala farasin li Abi Talha, yana akan dokin Abu Talha. Ga Abu Talha jarumi ne wanda wannan dokin nashi sananne doki ne. An ce wannan, ku ji wata mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da raggon doki ne, bai iya gudu, amma cikin mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hawan shi for wannan purpose. Tun sannan aka ce ba wani doki da ya kai shi zama jarumi, mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba, shine dokin available. Aka ce kuma da ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau wannan dokin na Abu Talha, urin yana huntu, ma alaihi sarji, bai da, babu, bai ma da sirji. Sirji annabi ma saboda a yi gaugawa bai tsaya ma sa mashi sirji ba, kawai haka na annabi ya haushe wuce. Kun san in doki aka aje shi aka yi abin ana ɗauke mashi sirji shi ma ya huta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda gaugawa da yake aje a gano kada wani hatsari ya zo ya halaka mutane, bai ma tsaya sa mashi sirji ba, kawai haka na annabi ya haushi. Malamai suka ce cikin abin da za mu iya koyo nan sai mu fahimci kenan ashe ana iya hawan doki babu sirji. Kun gane? Wato komai da ka sani ɗaya bayan ɗaya haka ake tsaya ana kwaleleta hadisi ana faɗa. Duk wani nukta da kake gani darasi ne daga ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Don haka komai da ka sani na Annabi koyo ne. Me hujja ka kai? Wani zai iya cewa ka hau doki babu sirji, ce kai baka tausaya ba, ko kuma ba a haka nan. Sai Annabi ga abin da ya faru, in akwai uzuri zaka iya hawa. Na ba wani tafiya ba ce, Annabi har ya je ya dawo. Shine orient ga hasar shine ma alaihi sirj, bai ma da sirji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine fassarar ori ɗin da faɗi, wato zindar wanda bai da wani abu. Wannan dokin kamar da ni gaya muku, yana cikin dawakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce daga baya yana yiwa doki biyu ne, ko dai na shine Abu Talha, ko kuma Annabi yana da wani doki wanda ake cewa Mandub, sunan dokin Mandub. Kun gane ko? Wasu sun ce saboda wani rauni da yayi ga jikin shi aka ce mai Mandub, wasu sun ce a'a, abin nan wani haka. Kun gane? Kamar da muka ce bai da sauri, amma saboda mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam tun sannan ya zama doki in garmar doki mai biyan buƙata. Na irin wannan purpose ana buƙatar wanda ke biyan buƙata. Aka ce shi wannan doki wa fi unqihi sayf, Annabi ya already ya aza takobi kan wuyan dokin. Annabi yana dawowa ga waton, mun ga Annabi ya tafi da niyyar jihadi, niyyar fada. Don haka ko da ya dawo ga takobi kan dokin, faqala Annabi sallallahu alaihi wasallam, laqad wajadtuhu baharan. Ai wannan dokin kuka gani ba wasa ba ne, na same shi in garma, na same shi teku. An ce sifa ce da ake wa doki in ya zama ko ina full option, ga gudu, kun gane ko, ga iya tafiya, shi aka ce ma bahar, au innahu la bahar, waton teku ne shi wannan doki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi. Kun ga wannan shi ke nuna cewa ana yabon dabba ko ita ta yi abin kirki, balle dan adam. Kun ga wannan duka yana nuna annashawa da farin ciki. Annabi dan ya ji daɗin wannan dokin ne ya faɗa. Haka kenan in ka abin nan ana son ka yaba. Wannan kenan. To mu karanta hadisi na gaba. حدثنا قتيبة حدثنا ابن المنكدر عن أبيه عن جابر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل معروف صدقة، إن من المعروف أن تلقى أخاك بوجه طلق، وأن تفرغ من دلوك في إناء أخيك. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari yake cewa Qutaiba ya ba mu labari, shi kuma yake cewa daga Ibn al-Munkadir, daga baban shi, daga Jabir dan Abdullah, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kada ku manta mun karanta wannan hadisin can baya ko? Ehen, hadisi ne ingantacce wanda Imam Tirmidhi shi ma ya kawo shi a cikin Kitabul Birr nashi, a cikin littafin shi, cikin Sunan Tirmidhi. Yake cewa duk Kan kullu ma'rufin sadaka, duk wani aiki da ka sani na alkhairi sadaka ne. Duk wani aiki na alkhairi sadaka ne. Annabi ya ce wa minal ma'ruf, yana daga cikin aiki na alkhairi, an talqa akhaka, ka haɗu da ɗan uwanka, bi wajhin talq, da fuska sakakka, baka gintse mashi fuska ba, kana murmushi. Kun gani? Da muna magana babi ne wanda ke magana akan annashawa. Sakin fuska, kada ka gintse fuska. Muna ji ko? Wa an tufriga min dalwika fi ina'i akhik. Ka ɗobo ruwa daga rijiya, maimakon ka sa a abin nan naka, bokitinka, ka zuba mashi. Ko shi sadaka ce. Kun gani? Haka sai wajen shan ruwa, maimakon ka sha ka ba ɗan uwanka, matsayin sadaka yake. Haka wannan duk wani Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi generalizing cewa duk wani abu da ka sani na alkhairi sadaka ne. Sai ya ba mu misali da ayyukan da suka zama sadaka. Duk wani abu da ka sani na alkhairi matsayin kamar ka ɗauka kayan sadaka, ba sai ka ɗauki sadaka ka abin nan. Duk waɗannan abubuwa ne sadaka ne. Mahallin shahid shine sakin fuska. Mahallin shahid shine annashawa. Fatar Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen wannan babi, ina ganin sai mu dakata a nan ko? A fatar abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi. Kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.